Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sai akwai wani aiki da akan yi shi, shi kuma shi ma na Salatul Fatihi ne. Amma a ƙa'idar na malamai suke cewa a tafi da kansu shine akan fara aikin ranar Juma'a. So amma ga almajiri mai ɗan ƙoƙari irin mu hakan nan, wani lokaci aikin gaskiya bana yin aiki na kwana 7 matuƙa so da yawa wani lokaci. Nakan ƙoƙari aikin da duk aka sa za a raba shi zuwa kwana 7 ne, nakan haɗa ta ma rana ɗaya tsakani da Allah. To wannan aikin ana yin sa ne dai Fatiha ƙafa 313. Amma a ƙa'ida in mutum zai raba ne, that is ranar Juma'a zai karanta Salatul Fatihi ƙafa 313. Astaghfirullah, na ta afuwan ya ɗan uwa, na ce Fatiha, Salatul Fatihi ƙafa 313. Ne akan karanta ta 313, sai a karanta Fatiha ƙafa 41. Salatul Fatihi 313, sai a karanta Fatiha ƙafa 41. Sai rana na biyu za a karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa iya nan. Ba za a kai ƙarshe ba. Rana na farko za a karanta Salatul Fatihi gaba ɗayanta ne 313, sai Fatiha 41. Amma rana na biyu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa ne. Za a karanta ƙafa 1000, sai a karanta Fatiha ƙafa 41. Rana na uku Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wal khatimi lima sabaqa 1000, Fatiha ƙafa 41. Rana na uku Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Nasirul haqi wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi ƙafa 1000, Fatiha ƙafa 41. Allahumma rana na huɗu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wal hadi ila siratikal mustaqim ƙafa 1000, Fatiha ƙafa 41. Sai rana na biyar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqa qadri wa ala alihi ƙafa 1000, sai Fatiha ƙafa 41. Rana na shida Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqa qadrihi miqdaril azim ƙafa 1000, Fatiha ƙafa 41. Rana na bakwai Salatul Fatihin cikakkiyar ta za a karanta ƙafa 1111. Sai a karanta ƙulhuwa ƙafa 1111. To wannan yadda aikin yake kenan. So ga wanda yake da hali, wanda ya zai iya raba ta gida bakwai ne, so haka ake yin shi kowane rana. Amma waɗanda suka ga za su iya zaman zama ɗaya, so ana iya yin shi zama ɗaya inda hali a maimaita ta ko so uku ko so kwana 7 ɗin a haka ɗin. Duk wanda aka ɗauka ya danganci iya jajircewar mutum da kuma iya matsuwarsa wajen abin da ake nema. Amma cikin yardan Allah duka waɗannan ɗin, shi ma wannan ɗin kamar yadda na faɗi akan waɗancan, babu maganar labari. Gwadaddu ne a gurina, ba ma a gurin wasu ba. A gurina gwadaddu ne. So Allah ya shige mana gaba, Allah ya dafa mana, Allah kuma ya biya buƙatu. Shehunanmu da ke cikin wannan gida, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara aminci, ya ƙara kusanci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Da wani da ake ta yi da mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara aminci dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.